Har yanzu ana zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya, ana fargabar yaushe ne Iran za ta busa ƙahon yaƙi a yankin. Ana ci gaba da shigar da makamai yankin da gabas da yammacin nahiyar Turai. Diplomasiya mara tabbas na kan hanya. Jiragen kasuwanci na sama sun ƙaurace shiga sararin samaniyar yankin, wanda duka alamu ne na kai hari ba zata. Tambaya guda ta rage: yaushe ne za ka kai wannan hari, kuma ya girman harin zai kasance? Da gefe guda kuma, ƙungiyoyin ƙawancen Iran a yankin sun matsu uwar gijiyarsu ta buɗe musu hanya. Wasu ma sun fara jin cewa za su iya kai harin ba tare da Iran ba. Hakan yasa ake ganin cewa kamar kawunan su ne ya fara rabuwa. Masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa a jiya ne aka rantsar da sabbin shugabannin gwamnatin rikon kwarya a ƙasar Bangladesh, tare da Muhammad Yunus a matsayin babban su. Daga tutocin Rasha da 'yan Najeriya suke a gurin zanga-zanga ya sa duniya na ganin cewa tasirin Moscow na ci gaba da girmama a yammacin Afirka. Kazalika za ku cewa wasu jami'an saman jannati na ƙasar Amurka sun makale a sararin samaniya har zuwa shekarar 2025 kafin su iya dawowa duniyar mata'at, bayan da jirgin da zai dawo da su gidan ya samu matsala. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ƙasar Iran ta alƙawarin cewa za ta kai wa Isra'ila hari a makon da ya gabata. Hukumar leƙen asirin Amurka ta sanar cewa Iran ɗin za ta kai wa Isra'ila hari a ranar Litinin, amma shiru kake ji wai uwar gulma ta cikin shege. In za mu duba shi wannan hari na Iran da bashi da lokaci, me yasa suka jinkirta? Ya ƙasashen yamma ke shirya mu abin? Sannan shin ƙungiyoyin ƙawancen Iran a yankin za su yi haƙuri su bi ayarin Iran su jinkirta? Alamu dai sun nuna cewa kamar ƙungiyoyin sun gaji da jiran gawar shanu. Bari mu fara duba abubuwan da Iran ɗin ta yi bayan kisan Ismail Haniya a ƙasar su. Da fara ta kai maganar teburin kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta tabbatar da cewa ita fa sai ta mayar da martani. Bayan nan ta fara kiran ƙawayenta. A ran Litinin, babban jami'in tsaron ƙasar Rasha ya kai ziyara babban birnin ƙasar na Iran, Tehran, ɗauke da sako da gurin shugaban ƙasar na Rasha, Vladimir Putin. Putin ya gaya musu cewa su ƙaurace kashe fararen hula. Wannan shine saƙon Putin zuwa ga Iran. A tare da wannan sako, Putin ya haɗo musu da makaman kare sararin samaniya da na'urorin bin diddigi da sa ido da ake kira da radars a turanci. Iran ba ta iya amfani da wannan makamai wajen kai wa Isra'ila hari ba, amma za ta iya kare kanta daga haran na Isra'ila. Wanda ya kama kan mataki na uku, goyon bayan diplomasiya. A ran Laraba, ƙungiyar ƙasashen musulmi OIC sun gudanar da zama. Ƙungiyar ta kunsa ƙasashen musulmi 57, dukansu sun haɗu ne domin wakiltar gabaki ɗaya musulman duniya. Ga kuma abin da suka ce yayin zaman nasu, zan karanto muku. Isra'ila ke da alhakin kisan Ismail Haniyeh. Wannan laifi ne na tunzurawa tare da karya dokokin 'yancin ƙasa da ƙasa da kuma tsaron jamhuriyar musuluncin Iran. Wannan shine abin da ƙungiyar ta OIC suka ce yayin zaman nasu. Wanda ke nufin cewa gabaki da laifin Isra'ila ne, kuma ba su ga wa Iran ta yi haƙuri ba ta dakata da harin. Amma kuma ƙasashen yamma suna iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa Iran bata kai wannan hari ba.
We don't want to see this.
Ba ma son mu ga wannan yaƙi ya kai wani mummunan mataki. Ba ma son mu ga yaƙin ya zama na bai ɗaya a yankin. Kuma babu alamu da ke nuna cewa su ma sauran 'yan wasan suna ganin hakan ta faru. Shi yasa muke aiki tukuru domin tabbatar da diplomasiya don gujewa faruwar yaƙin.
With intense diplomacy to try to avoid an escalation.
Kuma ba iya kalaman fatar baki bane, Amurka na amfani da barazanar soji don tsorata Iran. Sun tura ƙarin makaman yaƙi zuwa yankin. Tawagar jiragen yaƙi na sama da ake kira da F-22 fighter jets, jiragen yaƙi na saman ruwa da ƙarƙashin ruwa da ake kira da warship da submarines. Sannan Amurka ta tura wani sabon jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama da ake kira da aircraft carrier, sunansa USS Abraham Lincoln. A yanzu haka yana gabashin tekun Pacific akan hanyarsa zuwa Gabas ta Tsakiya. Kuma ka kuma ta cewa wannan ba shi bane karo na farko tuna Amurka ta girka jiragen yaƙi kimanin 80 a Gabas ta Tsakiya. Tana da manyan jiragen yaƙi na ruwa sama da 12. Sannan akwai ƙananan su kimanin 1,200, wanda ya nuna mana ƙarar cewa Amurka a shirye take shiga tsakani domin kare Isra'ila. Shin ko hakan yasa Iran take jinkirtawa? Ko shakka babu zai iya yiwa. Amma babban matsalar ma ita ce Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna cewa shi fa ba shi da iyaka, ko a Gaza, ko a Lebanon, ko a Iran, duk inda ya ga dama kutsa yake. Da haka ya zama wajibi Iran ta san irin martanin da za ta yi musu. Idan harin na Iran ya yi tsanani, to fa Isra'ila za ta mai da martani mai zafi, in kuma ya sanyi, babu wanda zai ƙara ɗaukar su da muhimmanci. Shi sa abubuwa ke musu ya wajen daidaitawa. Wataƙila zai ɗauke su dogon lokaci kafin su iya gama nemo mafita, ko kuma yau ko gobe, ya dai danganta. Ta gefe guda kuma, ƙungiyoyin ƙawancenta a yankin sun fara rasa haƙurinsu, musamman ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Isra'ila ta kashe musu babban kwamanda, kuma kisan na wulakanci, a cikin babban birnin ƙasar Beirut. Rahotanni sun bayyana cewa tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata, Isra'ila ta kashe musu mayaka kusan 300. Da haka sun matuƙar matsuwa su mai da martani. Shugaban ƙungiya ya ce zai iya kai wa Isra'ila hari shi kaɗai ba tare da taimakon wani ba, ma'ana ko da goyon bayan Iran ko babu. Wanda hakan kuma babban al'amari ne. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙawancen Iran a yankin.
Suna samun goyon baya, kuɗaɗe, makamai duk daga gurin Tehran. Sannan dukkaninsu suna cikin wani muhimmin shirin Iran na nuna turjiya. A Lebanon akwai, a Yemen akwai, a Gaza akwai, a Iraki akwai, a Syria da dai sauransu. Yanzu dukkaninsu sun gaji da jira. Ku duba wani hari da ƙungiyar mayaƙan Yemen ta kai ma wasu jiragen ruwan kasuwancin Amurka biyu a yankin a ranar Asabar. Shin wannan Iran ce ta ba su umarni ko kuma kawai sun kai harin ne bisa son ransu? Ko shiga babu, Iran ita ce uwar gidan waɗannan ƙungiyoyi a yankin. A matsayinta na uwa kuma, tsaron ziyara ta a wuyanta. Sai gashi an biyo su har cikin gida an kashe shugaban ɗaya daga cikin yaran nata. Shi sa ake ganin cewa to me yasa sauran ƙungiyoyin za su ci gaba da dogaro da Iran a matsayin mai ba su kariya? Hakika wannan babban al'amari ne gwamnatin Iran. Ya zama wajibi su biya bukatun al'ummar su, ya zama wajibi su tabbatar da tsaron waɗannan ƙungiyoyi na kawance nasu, ya zama wajibi su kare rayukan fararen hula. Kun ji irin aikin da ya rataya a wuyan Iran a yanzu haka. Wataƙila shi yasa mayar da martani nasu ke ɗaukar lokaci. Al'ummar duniya za su ci gaba da kallon wannan al'amari. Bangaren biyu na ci gaba da ƙara shiri. Jiragen kasuwanci na ruwa da na sama sun ƙaurace wa yankin gabaki da wasu na ta yin hijira, wanda duka alamu ne na babban al'amari da ke tunkarowa. Zan ci gaba da biyan labarai daga yankin tare da zuwa sanar da ku duk halin da ake ciki. Yau ma bara mu ƙara leƙa ƙasar Bangladesh. A jiya ne gwamnatin riƙon ƙwarya ta karɓi ragamar shugabancin ƙasar tare da Muhammad Yunus a matsayin shugabanta. Muhammad Yunus zai ja ragamar ƙasar a matsayin babban mai bada shawara, kamar dai a ce Prime Minister na riƙon ƙwarya. A tare da shi akwai masu bada shawara 16, dukkaninsu sun yi rantsuwar shiga ofishi a jiya. Kowannensu zai samu ƙarfi irin na Prime Minister, kuma an tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikinsu da yake cikin siyasa. An zaƙulo su da ɓangarori daban-daban. Wasu malamai ne, wasu 'yan kasuwa, wasu masana mulki ne. Rahotanni ma sun bayyana cewa har da ɗaliban a cikin waɗannan masu bada shawara, kamar dai an ƙwace ƙasar daga hannun 'yan siyasa an baiwa al'ummar ƙasa. Kuma duk a lokacin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar tashe-tashen hankula. Muhammad Yunus da tawagarsa suna fuskantar babban ƙalubale. Manufarsu ita ce dawo da ƙasar Bangladesh kan hanya. Ya shigo ƙasar ne a jiya, ya kuma samu tarba ta musamman. Yunus ya samu tarbar ɗalibai da sojojin ƙasar. Tun a filin jirgin aka fara tattaunawa, tun a filin jirgin suka fara zama, kuma a filin jirgin ne aka samar da sunayen sauran tawagar gwamnatin riƙon ƙwarya. Ɗalibai, sojoji da Muhammad Yunus, wannan ita ce ƙungiyar da ƙasar Bangladesh ta samu. Washe gari ɗalibai da Muhammad Yunus suka haɗa taron manema labarai. Ɗaliban sun matuƙar taɓa masa zuciya, har ma a wani taƙi idanunsa suka fara cika da ƙwalla.
কথা মনে পড়ছে আমাদের।
Na tuna da Abu Sa'id a yau, matashi ne mai ƙarfin hali, hotunansa da labarinsa za su ci gaba da zama a zukatan al'ummar ƙasar nan.
মানুষের মনে গেছে।
Ina magana ne akan Abu Sa'id, ɗalibi na farko da 'yan sanda suka fara kashewa wajen wannan zanga-zanga. Daga nan ne abubuwa suka rikide, aka ci gaba da samun ƙaruwar mace-mace kamar ana kashe zabi. An ga tashin hankalin da ba taɓa ganin irin shi ba a ƙasar Bangladesh. Jami'an tsaro sun ga amfani da alburusan gaske wajen harbin waɗannan masu zanga-zanga. Sun kashe ɗaliban, sun kama su, yanzu kuma da gwamnatin Hasina ta rushe an nemi su sama da ƙasa an rasa, dukkansu sun ɓuya. Ƙasar Bangladesh na da ofisoshin 'yan sanda guda 650. Kafafen yaɗa labarai na ƙasar sun ce kimanin 450 ne suka fuskanci hari da gurin masu zanga-zangar. A ranar Litinin a babban birnin ƙasar kaɗai taka an ƙona ofisoshin 'yan sanda da motoci bila adadin. A taƙaice dai hukumar 'yan sandan ƙasar Bangladesh ta rushe. A yanzu haka aikin ya koma hannun sojoji da ɗalibai. Safiyar yau an ga sojoji na gadin wasu ma'aikatan gwamnati da wasu gine-ginen na gwamnati. Kuma ajiya Muhammad Yunus ya yi magana akan haka, inda ya ce dawo da doka da oda a ƙasar Bangladesh ita ce manufarsa ta farko.
সেই আস্থাটা আমাদেরকে আনতে হবে। কাজে
Aikina na farko a wannan ƙasa shine dawo da doka da oda. Sai mun iya cimma hakan ne za mu iya yin wani abu na daban. Kun yi imani da ni. Ɗaliban da ke nan sun tabbatar mun da cewa za su taimaka a wannan fanni. Ina mai kira ga al'ummar ƙasar Bangladesh su yarda da ni. Idan kuka yi hakan, babu wani tashin hankali za a ƙara samu a ƙasar nan tamu. Dakatar da har-hara a ƙasar yana da matuƙar muhimmanci. Akwai buƙatar Muhammad Yunus ya yi fiye da hakan idan yana so ya dawo da ƙasar Bangladesh kan hanya. Ku duba tattalin arzikin ƙasar a matsayin misali. Wannan tashin hankali ya yi matuƙar tasiri akan manyan bankunan ƙasar. Akalla bankuna shida ne a ƙasar suka fuskanci bore da gurin ma'aikatansu. Abin da suke so shine a hukunta mamallakan bankunan da suke cin hanci da rashawa da kuma wasu manyan ma'aikatan. A jiya waɗannan masu bore sun kutsa har ofishin gwamnan babban bankin ƙasar Bangladesh. Allah ya ba shi sa'a baya banki. Amma kuma mataimakansa guda biyar suna cikin bankin, su suka fuskanci masu zanga-zangar. Daga baya aka samu rahoton cewa dukkaninsu biyar ɗin sun yi murabus. Hakan ya ƙara tsaurar al'amura. Tsarin banki a ƙasar Bangladesh ya fara nuna alamun durƙushewa. Tun daga ranar Litinin bankunan ƙasar sun ga wani irin zarar kuɗi da ba su taɓa ganin irin shi ba. Kowa ringa zara kuɗin shi, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da 'yan ƙasa, kowa ringa zara sisi da kwaban da yake da shi a cikin asusunsa na banki. Hakan yasa a jiya aka ka'idance iya kuɗin da zaka iya cirewa, taka 100,000, kwatankwacin dala 850. Ko nawa kake da shi a asusun banki, iya abin da zaka iya cirewa kenan a kullum. Yin wannan dubara ne saboda hana mutane kwashe kuɗaɗensu daga banki.
Muhammad Yunus da tawagarsa ya zama musu wajibi su sa ido akan haka, sannan ya zama musu dole su kare ƙasar Bangladesh a fannin kulle-kulle da ƙasashen ƙetare. Daga Sheikh Hasina ya yi nuni ga hakan, sunansa Sajib Wazid, ɗan kasuwa ne da ke zaune a ƙasar Amurka. Ya ce ƙasar Pakistan na neman gurin zama a ƙasar Bangladesh. Daman can ana tuhumar hukumar leƙen asirin ƙasar ISI da hannu wajen rura wutar wannan zanga-zanga da aka yi a ƙasar Bangladesh. Bayan haka ya kira ƙasar India ta matse lamba wajen tabbatar da cewa an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Mafi mahimmanci, ya nemi a kare mambobin jam'iyyar mahaifiyarsa.
আমরা বলেছিলাম যে আমার পরিবার
Na faɗa na ƙara, babu wani mutum guda a danginmu da zai ƙara saka hannayensa a siyasa. Amma yadda mambobin jam'iyyarmu suke fuskantar hare-hare, ba za mu taɓa bari ba.
হাল ছেড়ে দিতে পারি না।
A shekaran jiya Wazid ya ce mahaifiyarsa Sheikh Hasina ba za ta taɓa dawowa ƙasar Bangladesh ba. Washe gari kuma ya ce ai ta sauya tunaninta, za ta dawo ƙasar Bangladesh idan aka dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai babu tabbaci in za ta ci gaba da sanya hannayenta a sha'anin siyasa. Ma'ana dai harkar gwamnati a ƙasar Bangladesh ta rushe. Duniya za ta ci gaba da sa ido akan Muhammad Yunus da tawagarsa. Labarin na gaba kuma ya fito ne daga gida Afirka, Afirka ma a yammaci. Abubuwan da suke faruwa a yankin sun tabbatar da wani abu guda: tasirin ƙasar Rasha na ta girmama a yankin. Bara mu duba wasu abubuwa guda uku da suka faffaru. Za mu fara da Najeriya, ƙasa mafi suna da arziki a nahiyar Afirka. A yanzu haka zanga-zanga ce ke gudana a faɗin ƙasar tun daga ranar 1 ga watan Agusta. Zanga-zanga ce ta adawa da gwamnati, yunwa, tsadar rayuwa, rashin tsaro da dai sauransu, wanda dukkaninsu sun samo asali da wasu sabbin dokoki na shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Mafi muni daga cikin sauye-sauyen nasa shine cire tallafin man fetur da ya a shekarar ta gabata. Hakan yasa farashin man fetur ya tashin gwauron zabi, inda farashin kayayyaki suka bi shi, musamman ma abinci. Zuwa watan Yulin wannan shekara, farashin kayayyaki a faɗin ƙasar ya tashi da kaso 34 cikin 100, wanda shine mafi muni a tsakanin shekaru 28. Kuma hakan ya matsewa al'umma lamba, ya sa su sun fada cikin wani irin yanayi da abinci yana musu tsada wajen siya, har ta kai su ga yin zanga-zanga a faɗin ƙasar. Tun daga ran da aka fara wannan zanga-zanga, ana ganin cewa iya matsalolin cikin gida ne, babu hannun wani daga waje. Kwatsam sai aka ga masu zanga-zangar sun fara daga tutocin ƙasar Rasha. Masu zanga-zangar sun fara daga wannan tuta ne a jihar Kano, birni na biyu mafi girma da ke zaune a arewacin Najeriya, amma ba a nan kaɗai ba, har da jihar Kaduna da wasu jihohi da ke arewaci. Hakan yasa ake zargin cewa wani ne ya ba su waɗannan tutoci su ringa ɗaga, amma da aka zanta da masu zanga-zanga sun ce ganin damar su ne suke ɗaga wannan tuta, sai dai hakan bai gamsar da gwamnatin Najeriya ba. Shugaban hukumar soji ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, bayan ganar tasu ya fitar da wannan barazanar.
Of us have seen it where some
Dukkan mu mun gani da ake daga tutocin wasu ƙasashen a cikin Najeriya. Wannan abu ne da ba za mu taɓa amincewa da shi ba. Mun yi gargaɗi a fili. Shi ma shugaban ƙasa ya gaya mana cewa mu yi wani abu a kai. Da haka ba za mu yarda wani ya ringa daga tutar wata ƙasar a Najeriya ba. Wannan cin amanar ƙasa ne, kuma za mu hukunta mutum bisa hakan.
Any individual flying any foreign flag in Nigeria. That is treasonable offense and it will be viewed and treated as such.
Daga tutar Rasha a Najeriya laifi ne na cin amanar ƙasa a cewar shugaban hukumar sojin Najeriya. Kuma bisa doka hukuncin wannan laifi shine kisa. Zuwa yanzu an kama mutane 40 a faɗin ƙasar, a ciki har da telolin da suka ɗinga wannan tuta. Sai dai babu tabbaci akan hukuncin kisan za a yanke musu. Bayan haka hukumar tsaron Najeriya sun kama wasu 'yan ƙasashen waje. An kama 'yan ƙasar Poland har guda bakwai, ɗaya malamin jami'a, sauran shidan kuma ɗalibai. Sai dai gwamnatin ƙasar Poland ta ce babu abin da ya alakanta 'yan ƙasar ta da wannan zanga-zanga ta Najeriya, asali ma sun shiga ƙasar ne ba a lokacin da ya dace ba. Wannan shine irin matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka akan waɗanda suke ɗaga tutar Rasha a wajen zanga-zanga. Gwamnatin Najeriya ta yakan ne saboda tana zargin cewa akwai hannayen ƙasashen waje a wannan zanga-zanga da ke faruwa a faɗin Najeriya. Sai dai suna da dalilin tsorata. Wannan ba shi ba ne karo na farko da ake daga tutar Rasha yayin zanga-zanga a ƙasashen da ke yammacin nahiyar Afirka. Irin hakan ta faru a jamhuriyar Nijar a shekarar ta gabata bayan da sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar. Bayan wannan juyin mulki, gwamnatin mulkin soja ƙasar ta katse alakar ta da tsofaffin kawayensu na yamma irin su Faransa, inda ta juya akalarta zuwa Rasha. Hakan take a Burkina Faso da Mali. Hasali ma a 'yan makonni ne ƙasashen suka karan kusanci sosai da Moscow.
Mali considère le soutien
Biyo bayan tabbatar da sa hannun ƙasar Ukraine ayyukan ta'addancin da suka faru a kwanan nan, gwamnatin mulkin sojin Mali ta yanke shawarar ɗaukar mataki kamar haka: katse alaƙar diflomasiya cikin gaggawa tsakanin Ukraine da Mali, wanda suke kamar karnuka a wajen wasu, tare da tsoma hannayensu a munanan ayyukan ƙasashen ƙetare.
Les États et les peuples africains.
Kasar Mali ta katse alaƙarta da Ukraine, na faɗa muku hakan a labaranmu na jiya. Bayan da Kyiv ta fito baro-baro ba kunya ba tsoron Allah ta ce ta ɗauki nauyin wasu 'yan ta'adda a Mali.
Amma shin me yasa Ukraine ta hakan? Hakika dai saboda gwamnatin mulkin sojan Mali tana aiki da sojojin ƙungiyar Wagner na Rasha. Ƙungiyar Wagner ɗin tana tallafawa gwamnatin Mali ne wajen yakar ƙungiyoyin ta'adda, amma Ukraine bata damu da hakan ba. Abin da take gani shine sojojin ƙasar Rasha. Shugaban hukumar leƙen asirin sojojin Ukraine ya fito ya bayyana cewa sun tallafa wata ƙungiyar 'yan ta'adda a Mali da cikakkun bayanan sirri da jirage marasa matuƙa da ake kira da drones. Su kuma waɗannan 'yan ta'adda sai su kai wa sojojin Mali da na Wagner hari. A sakamakon hakan, Mali da sojojin Wagner sun yi asarar sojoji mai yawa. Wannan al'amari ya matuƙar ɓata gwamnatin ƙasar Mali rai, shi yasa ta katse alaƙar ta da Ukraine. Haka ma jamhuriyar Niger ta bi ayari ta katse alaƙar ta da Ukraine. Moscow ta zargi Ukraine da buɗe filin daga a Afirka. Kuma idan har da gaske ne, ƙasashen yammacin Afirka sun riga da sun zaɓi matsaya a bayan Rasha. Don haka daga tutar Rasha da masu zanga-zanga suke a Najeriya ya nuna baro-baro cewa Moscow na ci gaba da samun gurin zama a zukatan al'ummar yammacin nahiyar Afirka. To masu kallo na, duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma follow, ku like, ku shirin wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba suke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.